Akwai musiba babba a gabanmu da ya kamata mu koma ga Allah. Amma babban abin takaicin, kamar shugabanni ba sa ganin wannan. Suna can suna abin da suka ga dama.
Wai mu Najeriya ita daban take da kowace duniya ne, wace kowace duniya shugabanni suna ƙaunar talakawansu, suna ƙaunar ƙasarsu. Me yasa mu shugabannin Najeriya ba sa ƙaunar ƙasarsu, ba sa ƙaunar talakawan ƙasarsu? Akan menene ne?
Shugabanni, wannan zalunci da kuke yi, ku falka, lokacin falkawa yayi. Ku falka, lokacin falkawa yayi. Tunda ku
Don Allah da Annabi, tambaya ga shugabannin Najeriya, tambaya ga masana na Najeriya. Wai mu Najeriya ita daban take da kowace duniya ne, wace kowace duniya shugabanni suna ƙaunar talakawansu, suna ƙaunar ƙasarsu. Me yasa mu shugabannin Najeriya ba sa ƙaunar ƙasarsu, ba sa ƙaunar talakawan ƙasarsu? Akan menene ne? Me yake faruwa da talaka da shugabanni? Ku ce a yi ku kuma a yi ku, ku ce a zaɓe ku a zaɓe ku, amma da kun auka ofis, talakan da ya zaɓe ku shine abokin gaba ku. Wannan adalci kenan ko rashin adalci? Kar ku manta ba, duk zafin iko mutum fa sai ya bar gurin kuma wani ya shiga. Kuma kar ku manta, talaka wallahi in za ku kama ku kashe, ku kama ku kashe, wallahi wani sai ya ƙetare. Na rantse da Allah da Annabi, wannan azabtarwa da kuke mana ba ku yi mana adalci ba. Wannan azabtarwa da kuke mana ba ku yi mana adalci ba. A ce talakan Najeriya abin da zai ci ya buwaye shi, talakan Najeriya taimako da zai uwarsa ya gagare shi, talakan Najeriya ya wai gabansa gara ƙanana abin da zai ba su ya gagare su. Kuma ba komai ya azzata wannan abun ba, wahalan mai, tsadan mai, kuma mai wahala yake ba, tsada kawai kuka sa cikin zuciyarku, kawai rahin adalci a cikin zuciyarku. Dan Allah dan Annabi, wanda yake da hannu a cikin ƙarin man nan, dan ya Rasulullahi ya cire hannunsa a mai da tallafin nan. Da can ana cewa akwai barayi, akwai barayi. Duk talakan Najeriya bai san akwai barawo ba. Yau a wannan gwamnatin barawo ya fito zunzurutu, saboda da can talakan Najeriya ana sata shi bai san ma ana sata. Ana ɗauka komai da komai, talaka bai sani ba. Amma yanzu ya ƙi ci, ya ƙi sha, yayi wahala, kasuwa kake ba ta yiwu, mai zaka so tsada wajen sayarwa, kuma mai sai ya zo kasa sai. Dan Allah dan Annabi ku mana adalci, dan ya Rasulullahi.
Akwai musiba babba a gabanmu da ya kamata mu koma ga Allah. Amma babban abin takaicin, kamar shugabanni ba sa ganin wannan. Suna can suna abin da suka ga dama. Yanzu ƙasar da take fama da wannan talaucin, abin da za su ci, a ce har federal government na girma shugaban ƙasa ya ba da kwangilar triliyon 17 wai a gina titi daga Lagos zuwa Calabar. Wannan in ƙasar masu hankali ne za a ɗauki triliyon 17 a cikin wannan talaucin a gina titi? In ƙasar masu hankali ne gwamna zai yi gada ta ɗan Agundi, zai yi gada Kabuga? In ƙasar masu hankali ce? Wannan muke buƙata? Sauran sun tsaya suna ta fele, suna abin da suka ga dama a titi. In shugabanni gare mu wanda suka san me suke. Amma menene mu ne matsalar? Saboda ba mu ma san me muke ba. Yanzu wani yana can, ka ce federal government ba ta yi ba, yana nan talauci, abin da zai ci ba, yana ce yanzu yana jin haushin ka wai ka ce dan APC ne. Saboda tsabar jahilci, yana nan fa ba da ko sisi, talauci. Yanzu daga wannan maganar, malam ya zagi APC, banza sakarai. Ba maganar APC ake ba, maganar rayuwarmu da makomanmu ake. Wani yana ce ɗan NNPP ne, ai ya ce gwamnati bai kamata a haɗin adawa ne. Ka duba dolo ba ƙauye. Ba maganar NNPP ake ba ko maganar APC ko PDP. Wannan duk alphabet ne, duk abin su ɗaya. In aka ruɗe ka ma da wata jam'iyya ko wani shugaba, kawai an ruɗe ka ne a banza. Jahilcin ka ya jawo har kake gani ya kamata ka ji haushi ko ka yi faɗa akan waɗannan jam'iyyun. So da har yanzu baka waye ba, baka je ko ina ba. Ya kamata mu faɗa kanmu gaskiya. Kuma su shugabannin, Hausa sun yi wata magana, suka ce in ka gemun ɗan uwanka ya kama da ruwa, shafa kanka, ya kama da wuta, shafa kanka ruwa. Gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Yau ka duba Kenya, ‘yan majalisu gudu suke, sifika gudu yake a ƙasa a sa mota gudu, sanatoci gudu suke, shugabanni gudu suke. Shugaban Kenya yana kuka da idansa a cikin al'umma, duk muna gani a social media. Ana ta rigima da shi da dan me yake hayo jirgi daga Dubai ya zo ya ɗauke shi ya kai, dan me ba zai shiga Kenya Airways ba? Ya ƙi sauraron mutane, sadda abin ya lalace, jahilai suka yi taking over, sannan kuma ya hayo Kenya Airways ya dawo. Mai amfani?
Sai yanzu ya fito gidan jarida yana cewa albashi na na rage 50%, na sanatoci na rage 50%, na 'yan majalisa, na gwamnoni, da top official government na rage albashi kaza, na rage kaza. Al'ana wa qad asaita qablu. Me yasa kafin talakawa, kafin marasa hankali, kafin mutanen da ba su da lissafi su taking over, baka rarrage wannan ba? Sai da abu ya kwaɗe, wa yake saurara sa yanzu? Na rage, na cire shi financial bill ɗin, na cire kuɗin NEPA da na ƙara, na cire kuɗin kaza subsidy, na dawo da kaza, la yanfa, bai amfani. Saboda me? Saboda marasa hankali sun yi taking over, ba su saurara ka a lokacin. To mu ma haka muke so mu jira, haka muke so federal government duk kuncin nan da ake ji, sai lokacin da mahaukatan mu suka yi taking over sannan a zo a ce an sauko da fetur 200? Wa zai saurare ka a lokacin? Sai lokacin za a zo a ce an rage expenses na shugaban kasa, jirgin da za a suwa shugaban kasa ba za a saya ba, sai lokacin da mahaukata suka yi taking over, suka amshi gari. In kun yi wannan, me zai amfanar da mu? Yanzu ya kamata ku yi, in muna da hankali, yanzu ya kamata shugaban kasa ya fito ya ce ya rage albashinsa 50%, ya rage na 'yan majalisa, ya rage na gwamnoni, ya ƙara albashin da ake nema, ya fita nemo abinci yadda za a raba talaka su saya da arha. Yanzu ya kamata mu gani. Amma sai a zaɓi wasu judiciary an linka musu albashinsu sau uku, sauran ma'aikata har yanzu ana dragging wata 4, 5, ana ta dragging kaza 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 kaza, ana ta tafiya cikin talaucin nan, yanda ba wani ma'aikaci ko 500,000 kake ɗauka wanda ba su fi 5% ba, ba zai ishe ka ba a kasuwar yau da kullum, wanda 70% na ma'aikatan 100,000 ne zuwa ƙasa. Me za ta ma? Har da 'yan 30,000 me za ka saya? Wannan ya kamata masu hankali.
Shugabanni, wannan zalunci da kuke yi, ku falka, lokacin falkawa yayi. Ku falka, lokacin falkawa yayi. Tunda kuka ga matasan nan sun fara yunkurin zanga-zanga, kuma in kuka lura wannan zanga-zangar ta sha bamban da saura. Wannan zanga-zangar matasa ma ba su jin maganar malamai. Duk malamin da ya zo ya yi magana ya ce ka ai zanga-zanga, yanzu ba da awa ɗaya za ka ga an kafe hoton shi ana zage shi. Me yasa? Mutane sun riga sun fusata, rai ya ɓaci, kuma dole ne rayuwa ta ɓaci. Dole ne rayuwa ta ɓaci. A ce talaka yau abincin da za ka ci ba da nama ba, ba da mai ba, ba da kaza ba, yana ƙoƙarin ya buwaye ka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar yadda wani malami yake faɗi, wannan wahalar ba daga Allah ba ce. Kada a yi wa Allah ƙazafi, ba Allah ne ya kawo ba. A in daga Allah ne, a mai da subsidy a gani in ba ta wuce ba. A mai da subsidy a gani. Kuma wannan fitina ba ta da mafita face a mayar da subsidy. Mayar da subsidy nan shine kawai. Amma misali ko an ce a shigo da shinkafa, ɗauko ta ma daga can ba ƙaramin jidali ba ne. Idan an ce a shigo da masara, ɗauko ta ma ba ƙaramin jidali ba ne. Wai alaysa minkum rajulun rashid? A cikin Najeriya a rasa shugaba guda ɗaya shiryayye, a rasa shiryayye da zai iya tashi ya tsawatar da al'umma. Ki sani tsananin yayi yawa, tura ta kai bango. Muna baki shawara gwamnati, ki yi ƙoƙari ki yi wani abu kafin wannan zanga-zangan, ba mu fatar ta faru. Saboda mun ga ƙasashen da aka yi zanga-zanga ba ta haifar da alkhairi ba, irin su Sudan, irin su Libya. Ka duba Sudan, akan tsadar biredi kawai ƙasa ta rikice ga baki ɗaya. Saboda haka gwamnatin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Bola Ahmad Tinubu, ka ji tsoron Allah. Gwamnoni, ku gaya ma shugaban ƙasa gaskiya. Sanatoci, ku gaya masa gaskiya. Uquba da bala'i da ake ciki sun yi yawa. Mutumin da yake cin abinci so uku yanzu in yayi ƙoƙari yana ci so biyu ko so ɗaya. Wani ma zero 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 gabaki ɗaya yake. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya kamata gwamnati ta ji tsoron Allah kafin ƙasar ta ɓalle. Babu fatan ta ɓalle, amma wallahi babu wata mafita face ta dawo da subsidy. Subsidy nan shine mafita. Duk wani palliative da za a ba mutane shirme ne, iskanci ne, lalacewa ce. Ba mu so, ba mu ƙaunan palliative, kada a bayar. A dawo mana da subsidy, ko da mai ya dawo ₦300 ne. Amma wannan masifa ta yi yawa.
Sakon shi ne, idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashi Shatima, to ba su suka faɗi ba, musulunci ya faɗi warwas.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.